Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 21 ga watan Jumada Akir shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. An ja hankalin mutane da su kusanta ga jami'an tsaro domin ba su bayanan sirri don samun ci gaba a fannin tsaro. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Hussein Gumel ne ya bayyana hakan a yayin bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Gumel, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Munir Madugu, ya buƙaci mutane da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai a cikin ayyukansu. A nan kuwa, hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama wata mota cike da kwalaben giya sama da 24,000 da aka ƙwace daga hannun masu fasa ƙwauri a ranar Talata. Babban darakta a hukumar Alhaji Abba Sufi ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a lokacin da yake duba motar da aka ƙwace daga akan hanyar garin Zaria. Ya ce ba za su zuba ido ba akan masu safarar barasa a jihar. An ja hankalin 'yan jaridu da su dinga kyautata manufofinsu kafin shigar cikin aikin. Kiran ya fito ne daga bakin sakataren shugabannin ƙungiyar kafofin yaɗa labarai na jihar Kano, Malam Nafi'u Yahaya, wanda ya bayyana hakan a bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Malam Nafi'u ya ce sakamakon yawaitar masu shigowa cikin aikin ke sanyawa ake samun masu shigowa da manufar samun abin duniya ko kuma yin suna a cikin aikin. A nan kuwa, gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya dakatar da dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 18 da kansiloli 33 da ke jihar. Dakatarwar na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da ma'aikatar ƙananan hukumomi a jihar ta fitar. Takardar ta buƙaci waɗanda aka dakatar da su miƙa dukkanin ragamar da ke hannunsu ga ma'aikatan da suke wakilta. Aƙalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai wani hari a wani babban shago da ke ƙaramar hukumar Karu a ta jihar Nasarawa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun hallaka mutanen da misalin ƙarfe 8:45 na daren ranar Talata, inda suka hallaka maza uku da wata mace ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir ke cewa mu wani lafiya.